يا قدس إنا قادمون، يا قدس قد حان المنون، يا قدس إنا للعدا لن نستكين ولن نهون، يا قدس إنا قادمون، يا قدس قد
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. A yau muna 28 ga watan Ramadana, wanda yake 27 a lissafin wasu, kuma ya dace da juma'an ƙarshen watan Ramadan, wanda kamar yadda muka sani duk duniya akan fito a irin waɗannan ranaku ɗin domin yin muzaharori da jawabai da kuma zaune-zaune domin nuna goyon baya ga 'yan uwanmu na Falasɗinu musulmai, da kuma wato ainihin ƙara jaddada alkawari na ƙwato ko 'yanto masallacin Ƙudus. Kamar yadda muka sani, wato ita wannan rana ɗin ta ranar Ƙudus ba wani abu bane sabo. Kamar idan muka kalli addinin Musulunci, za mu ga addinin Musulunci yakan akwai tarbiyoyi da kuma ibadoji da tsare-tsare wanda ya sanya na ɗaiɗaiku da kuma tsare-tsare wanda ya sanya na mutane baki ɗaya, domin ya zama wato musulmai suna da wani abun da yake haɗa su kuma yake ƙara zaburantar da su a kodayaushe, saɓanin a ce ba wani abun da yake haɗa su ɗin. Za mu ga kamar irin wannan wata ɗin na Ramadan, Allah ya sanya shi domin ya wato dukkan musulmai ya zama hankulansu ya fuskanto a irin wannan wata ɗin baki ɗaya, ya zama su duka a ko'ina suna yin azumi domin wato gyara ruhinsu da kuma ma'anawiyat ɗinsu. Haka za mu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya ranar Juma'a domin ta zama idi ga musulmai, domin su haɗu a saurari huɗuba daga liman, a yi sallah tare, a gaggaisa da sauransu. Haka nan akwai idika, kamar yadda muka sani, idin ƙaramar sallah da idin babbar sallah da makamantan irin wa'annan. Saboda haka shi ma ranar Ƙudus, Imamu Khomeini ƙuddasa sirruhu, kusan shekara 42 kenan, wato a shekarar 1979 ya ayyana wannan rana ɗin a matsayin ranar Ƙudus, saboda ya zama da cewa a irin wannan rana ɗin ya zama dukkanin hankula na musulmai da kuma hankula na masu son 'yanci a duniya sun karkata zuwa ga wannan muhalli ɗin domin nuna goyon bayansu ga Falasɗinawa da kuma wato ainihin 'yanto wannan masallaci ɗin. Shi dai masallacin Ƙudus a wajen musulmai shine masallaci na uku a daraja idan aka cire masallacin Makka, aka cire masallacin Manzo sallallahu alaihi wa alihi na Madina, sai shi. Kuma a cikin wannan masallacin ne aka yi mi'iraji da Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma sai za mu ga cewa kamar musulmai ba su damu da al'amari ɗin ba. Wannan kuma ya biyo bayan ƙila mantawa da suka yi, kamar cewa akwai wasu kwanaki da ake kira da kwanakin Allah, waɗanda a irin waɗannan kwanaki ɗin ne akan haɗu kamar yadda muka ambata, wasu kuma akan ƙara wato gyarawa domin yin jihadi da kuma farfaɗo da dawo da ƙiman musulunci, wanda wannan wani abu ne na ƙasƙanci ya samu musulmai baki ɗaya, a ce wani abu mallakinsu nasu an zo an mamaye shi, kuma ana ci gaba da kashe su da raunata su, amma kuma ba su iya yin komai ba. Saboda haka wannan masallaci ɗin wani al'amari ne da ya shafi musulmai baki ɗaya, ba wai ya shafi 'yan Shi'a ba ne kawai kamar yadda aka mai da shi. Sai dai kamar kowane al'amari, su musulmai sun fiye son ya zama sun shagaltu da saɓani ko kuma wasu siyasoshi, sai zama na cewa abin da ake cewa wai ar-rashudu fi khilafihim, tunda 'yan Shi'a sun riƙe masallacin Ƙudus sun ce suna so su 'yanto shi, to su kuma he wasu daga cikin sunna suka nuna ai kamar masallacin ma bai da wata daraja, kamar ma abin bai dame su ba. Alhali Allah Subhanahu wataala ya ambata a cikin Suratul Isra dangane da wannan masallaci din, inda yake cewa: "Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa allazi barakna haula." Wato anan zamu ga cewa Allah Subhanahu wataala ya ba da labarin yadda Allah ya Isra'i, yadda ya yi Isra'i, wato ya tafiya da manzo a cikin dare zuwa ga wannan masallaci din, wanda a gefen shi an ce akwai kaburburan annabawa dubunnai a wannan muhalli din. Sannan kuma musulmai sun manta da Irin hadisai da suke magana na 'yan uwantaka, al-muslimu akhul muslim, wato musulmi dan uwan musulmi ne, da kuma cewa mumini da mumini kamar gini ne, idan wato aka taɓa ɗaya ɓangaren sai ɗaya ɓangaren ya zama na cewa ya wato ya girgiza. A wani hadisin kuma cewa kamar jiki ne, idan wata gaba ta yi ciwo sai ya zama kamar duka gaɓoɓi sun yi. Kuma za mu ga lokacin da manzo ya hijira, abin da ya fara yi na farko a garin Madina shine haɗa 'yan uwantaka. Amma sai ya zama na cewa musulmai sun manta da wannan 'yan uwantaka din, ana yin wani abu kuma daban. Wato abin da yake kawo cewa musulmai ya zama na cewa sun manta da wannan al'amari ɗin, ko dai ya zama sun jahilci irin waɗannan ayoyi ɗin da hadisai, ya zama na cewa sun manta da mahimmancin masallacin da kuma 'yan uwantakan da ke tsakanin musulmai, ko kuma ya zama sun siyasantar da al'amarin, suna ganin tun da suwa ne ko 'yan ɓangare kaza sun kama, to mu kuma saba masu shine ko daidai shine a wajenmu shine ya zama mu ba mu taimaka ba. Sai ya zama na cewa ana ta yaɗa wasu maganganu cewa wannan abin bai da asali, wannan abin bai da kaza da sauransu. Amma kuma a lokaci guda da yanzu za a ce kila za a muƙaddar sai a ƙwace masallacin Ka'aba ko masallacin manzo, shin musulmai shi ma haka za mu ce koko ba, koko za mu ɗau wani mataki, koko za mu fito mu nuna ba mu yadda ba da sauransu. Wannan dai kusan dangane da wannan masallaci ɗin kenan. Wasu saboda haka dole ne ya zama musulmai sun haɗa kai, sun dawo cikin hayyacinsu, sun fuskanci wannan al'amari ɗin ta hanyar wato fitowa da nuna cewa ba su yadda ba, kuma su shirya shiri domin ya zama sun 'yantar da shi. Wato sasantawa ko sulhuntawa ba zai kawo ƙarshen wannan al'amari ɗin ba, saboda a sulhunta su Yahudawan su ci gaba da zama suna mallake da masallacin, ko a sulhunta su tashi, wanne ne zai yiwu? Saboda haka kenan kamar yadda suka zo suka zauna suka wato ainihin da ƙarfi, kuma har yanzu suke nuna ƙarfi, to abin da aka ƙwace shi da ƙarfi, to dole ƙarfi ne yake iya ƙwato shi. Kamar yadda kuma za mu gani a Najeriya ana raya irin waɗannan al'amura ɗin, duk da a kodayaushe akan haɗu da cikashi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa kawukan musulmai, ya kuma wato ainihin fuskantar da su da tunatar da su a zukatansu dangane da wannan 'yan uwantaka ɗin da kuma mahimmancin wannan masallaci, ya kuma sanya mashi wato ya kuma sanya mana wato shi'uri da ji a jikinmu na cewa wannan wani abu ne da ya hau kanmu baki ɗaya, ba wai ya hau kan wasu ba ne koma bayan wasu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gaggauta kawo mana ƙarshen azzalumai bi haƙƙi Muhammadin wa alihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.